Musulmi ɗan ta'adda ne. Da ka saurara. Wato, a kwanakin nan guda biyu, na ji daga jiya zuwa yau, da wa'annan su ne kalamai da za ka riƙa yawan jin su a kafafe na yada labaru, musamman na Turai. Hari aka kawo, ko in ce wani ne ya yi yunkurin harba bindiga, ko ya harba bindiga a wurin da ake taro na shugaban ƙasar Amurka da mataimakin shi, suna tare a wurin dukansu da matansu. Mutane da yawa ne a wurin. Sai wani ya ciro irin bindigar nan na farauta ya harba. Bayan ya harba, ya yunkurin zai gudu, aka kamo shi. Yanzu haka yana hannu. Kada ku manta, a Amerika ne, inda suke bugan ƙirji suke ikirarin cewa ya fi ko'ina tsaro a duniya. To abin da nake so, abin da ya sa ɗauko wancan magana nace muku musulmi ɗan ta'adda ne, shine
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Da abin da za ka riƙa gani a jarida, da mutumin nan da aka kama ya wannan laifin da musulmi ne, da kai tsaye abin da za ku gani an buga a jarida shine za a ce an kama wani musulmi ɗan ta'adda, ko kuma ce an kama wani musulmi ɗan bindiga wanda ya yunkurin kashe shugaban ƙasar Amurka. Wannan da shi za ku riƙa gani yana flying a social media, a Twitter handles, a jaridu na gida da na waje. Wannan su ne za ku riƙa gani. To me yasa addini na Musulunci yake shiga idan aka zo da maganar ta'addanci ko wani laifi idan ya bayyana? Me yasa? Idan za mu yi wa kanmu adalci, mu cire wannan sunan na addini, sai dai idan mutumin ne ya danganta kanshi da wannan sunan. Misali, ai an yi Boko Haram, da suka fito su abin da suke cewa shine suna yin addini ne na Musulunci, wanda ko musulman duniya baki ɗaya sun fito sun ce ba addini suke yi ba, fahimtar da suka yi addini ba haka yake ba. To yanzu sai duniya kuma sai take ɗaukan waɗannan maganganun suke yaɗawa a matsayin musulmi ne yake yin wannan abun. To saboda haka in za a danganta mu, sai a danganta shi da sunansa. Kun taɓa gani a jarida an ce wani pagan ɗan ta'adda? Kun taɓa gani a jarida an ce wani atheist ɗan ta'adda? Kun taɓa gani a jarida an ce wani Kirista ɗan ta'adda, ko kuma wani Kirista ɗan bindiga, ko kuma wani atheist ɗan bindiga, ko wani pagan ɗan bindiga, ko wani addinin gargajiya ɗan bindiga? Ba ku taɓa gani ba. Hakan kuma ba yana nufin babu su ba ne, akwai su. Yanzu ko rikicin nan na Rukuba da ake yi, ko in ce da aka yi ya wuce, Allah kai ya sake maimaita shi. A cikin wayanda aka kama akwai musulmai, akwai kiristoci a ciki. A cikin wayanda aka kama ana zargin su. Amma baka jin an ce wani Kirista ɗan bindiga, ko wani pagan ɗan bindiga, ko wani atheist ɗan bindiga, ko wani arne ɗan bindiga. Baka jin wannan. Sai dai kawai ka ji an ce wani musulmi ɗan bindiga. Dole sai an sa sunan addinin a ciki. Me yasa? Ƙalubale da yake kan manyanmu, ina nufin manyan ko musulmai da kuke jina, to ku tabbatar yadda ake da kafafe na yada labaru wanda ake fenta muku baƙin fenti, to ku yi abin da ya kamata. Abu na farko shine ku yi ƙoƙarin da za a yi a matsayin ku na musulmi wanda suke da hannu da shuni, wanda suke da mulki a hannunsu, wanda suke da gwamnati a hannunsu, ku tabbatar kun samar wa mutane matasa aikin yi. Abu na biyu shine bayan kun ba su aikin yi, ku tabbatar kun ilmantar da su akan yawan haihuwa da muke yi ga wanda bai da sana'a. Wannan ba daidai ba ne. Muna da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, yaran shi sun fi 40 ko kuma sun kai 40. An taɓa zuwa an ce maka ɗan shi na wurin almajiranci?
An taɓa zuwa an ce maka kaga yaron shi na tafiya bai da abin da zai ci? To shi ko dubu ya haifa, Allah ya yi masa arziki. To amma abin tambaya nan shine, kai Malam Idi da baka da cin yau balle na gobe, menene na tara mata da yara? Wato akwai abin faɗa da yawa, wani lokaci baki dole mu yi gum. Ni ina kira gare mu, na san wasu za su yi attacking nawa akan maganar nan, to amma a sani cewa muddin muna ta hayayyafa kuma ba ma iya ƙoƙarin mu yara da muka haifa 20, 30 mu rufe su, mu ba su tarbiyya mai kyau, wallahi wallahi akwai matsala, akwai matsala. Akan naira 2,000 ko 3,000 3,000, idan kuka yadda ake mai da yaran mu 'yan bangan siyasa, sai jikinku ya mutu. To wal fi sabilillahi wa rasulihi, idan baka ba ɗanka tarbiyya baka san Allah zai tambaye ka ran tashin kiyama ba, ko dai haihuwar ne kawai kake so? Kuna amfani da hadisai wanda aka ci malamai da yawa suka ce yana da rauni, wanda suka ce hadisin ba sahihi ba ne, wanda wai ku hayayyafa Allah zai alfahari da kuran tashin kiyama. Kai in ma sahihin ne, Allah zai alfahari da ɗan ƙwaya ne? Allah zai amfani da Lakurawa? Allah zai alfahari da Lakurawa da bandit da wayan nan? Babu. So ku kuke buɗe ƙofa ake mana wasu abubuwa. In ka ga yadda almajirai suke yawo, dukkan su yaran musulmai ne. Garin da ka turo babu ba makaranta a wurin ne, yaron ya tsaya ya karatun allo mana wurin. Ga islamiyoyi ko ina an samu, amma kun sako mutane yara sun shigo cikin al'umma suna bara. Idan ba ba su tuwo suna jin haushi, suna ji kaman su kashe ka, suna ganin kana da abincin kawai ka hana su ne. Sun manta ubansu da ya turo su shi ma yana da abincin ya turo su, ya koro su. So na yi magana da yawa akan wannan abun. Manya, ku yi ƙoƙari ku kafa gidajen jaridu kuma da za ku riƙa kare martabanmu. Da an fito an ce musulmi ɗan ta'adda, mu fito mu kare kanmu. Ɗan ta'adda dai ba musulmi kawai ba, kar a sa sunan musulunci a ciki. Shi ɗan ta'adda yana da addinin shi, addinin ba ita ta aiko shi ba, ko da wani addini ne. Shi ɓarawo, mutumin banza, duk suna da addinin su, addinin ba su suka aiko su ba, ba sa wakiltan addinin, babu. Muna da sarkin musulmi, amma kwata-kwata ba na ganewa, ko iya na faɗan wata ne ba na ganewa. Tare da dukkan girmamawa, sabbina ne, kada ya zama sarautanka da rawaninka iya na faɗan wata ne. Muna biyayya fa, kana magana akan abin da ya shafi ibada ɗinmu ko muna yi. Da ka ce an ga wata sai mu ɗau azumi, da ka ce an ajiye an ga wata sai mu sha ruwa, da ka ce an ga wata muna layya. To me yasa ba za a tsaya, Allah baka yawan rai, a tsaya a yi abin da ya kamata ba? Ga matasa suna yau babu abun yi, me kuka yi? Almajirai suna gararan ba akan titi, me kuka yi?
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.